Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci kuma a cikin zauren namu mai taken "Na zaune bai ga gari ba", in ji Hausawa. Zauren da mukan gayyato masana, masu ruwa da tsaki, har ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum domin tattaunawa da su kan maudu'in da muka ɗauko a ɓangarorin rayuwa, siyasa, mulki da dai sauransu. Duk da nufin ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da warware zare da abawa. Sunana Hayatu Abdullahi Lambailwa da ke jagorantar wannan shirin daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 da ke cikin garin Birnin Kebbi. Inda insha Allah a cikin shirin yau za mu mai da hankali kan wato a kira da majalisar dokoki suka yi daga wasu daga cikin majalisar zartarwa da su aje mukamansu sakamakon wato irin abubuwan da suka zarga na rashin wato yin abin da ya dace a waɗannan kujerunsu. A cikin shirin namu na yau, insha Allah, za mu kasance tare da Comrade Usman Muhammad Anace, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma shine shugaban wata ƙungiya mai rajin wanzar da zaman lafiya da kuma samar da shugabanci na gari. Comrade, muna maka barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan zauren.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A Comrade, kamar da ka sani, a ranar Laraba 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 ne a kwamitin majalisar wakilai ta ƙasa ta gayyaci wato jakadu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu waɗanda ke kula da harkar tattalin arziki domin su yi bayani kan rashin aiwatar da wasu daga cikin kasafin kuɗin shekara ta 2025, inda 'yan majalisar suka nuna damuwarsu kan rashin wato sakin ko sisi a ɓangaren manyan ayyuka da suka shafi kasafin kuɗi na shekara ta 2025, abinda suka ce ya janyo tsaiko da kuma wato ga ayyukan harkokin tattalin arziki da wasu sassan kuma mukaman gwamnati. Wanda aka gayyata sun hada da ministan kuɗi Wale Edun da kuma na kasafin kuɗi a shi ma Atiku Bagudu da kuma shi shugaban hukumar haraji ta ƙasa wato Zacch Adedeji. A Comrade, masu sauraro da kuma 'yan Najeriya za su so su fara bibiyan masu ji wannan maganar yadda lamarin ya fara. Misali, idan aka ce manyan ayyuka, kamar yadda sunansu ya zo, menene ake nufi da manyan ayyuka waɗanda hawa suka tada jijiyan wuya a majalisa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, an ka ce manyan ayyuka, a wanda ake ce ma capital projects da turanci. To, ana nuhin ayyuka waɗanda a rayuwarsu in an ka yi su, na ɗaya dai suna da girma ƙwarai, sannan sukan wuce shekara 5 zuwa sama ba tare da sun samu matsala ba. Shi zan ayyuka ne waɗanda shike manya-manya ne, ba irin waɗanda aka tahiyar da harkokin ofis ba, saboda dama kala biyu na. Akwai waɗannan manyan ayyuka su an na abin gangan da aka ce ma asset. Gina waɗannan abubuwa manya-manya, katafaren gine-gine, katafaren gadodi, manya-manyan hanyoyi, ba irin hanyoyi na karkara ba, da wasu manya-manyan abubuwa na tattalin arziki waɗanda gwamnati za ta ginawa don amfanin al'umma, da manya-manyan asibitoci, manya-manyan makarantu, manya-manyan tituna, gadodi, sakatariyoyi da sauran abubuwa.
Kamar dai abubuwa na zahiri kuma wanda ke ƙawata manyan birane.
Na zahiri kuma manya-manya, kuma ba ƙawata manyan birane ɗaya ba, banda ma ƙawata manyan birane da abubuwan da mutane ka amfani da su. Manya-manyan ayyuka waɗanda in an ka gina su za su ɗauki shekaru ana aiki da su. To, waɗannan su ne manya-manyan ayyuka, samar da ruwan sha, irin manya-manyan gidajen ruwa da abubuwa da yawa. Sannan akwai waɗancan recurrent waɗanda su a ƙanana, su kamar irin sayan ƙananan abubuwa na ofis da albashi, duk yana cikin wancan na ƙananan ayyuka da sauransu. To, dama shi kasafin kuɗi kashi biyu na. Akwai wanda zai ƙunshi waɗanga manya-manyan ayyuka, akwai wanda zai ƙunshi waɗancan ƙanana ƙananan ayyuka. Ta yadda gwamnati yana cikin wancan na ƙananan ayyuka wanda aka ce ma recurrent. To, su ne ƙanana, su ne waɗanda ake yi cikin shekara guda, ko da an yi su ƙarshen shekarar nan sun ƙare sai a sake wasu. Amma su manyan ayyuka waɗanda su dole na sai sun wuce shekara guda, in dai an ka gina su, an ka ƙare su, to za su wuce. Yanzu in baka misali, kamar nan garin Birnin Kebbi, akwai sakatariya ta gwamnatin tarayya wadda aka ginawa nan kusa ga police station. To, tana cikin manya-manyan ayyuka. To, waɗannan capital project na waɗanda kaga in an ka gina ta za ta yi shekara da shekaru Ana amfani da ita. Sannan aiki na wanda yake babba kuma masu cin kuɗi da yawa, waɗanda nan ne mahi kaso na aikin gwamnati ya ta'allaka, don su ne suke da abubuwan more rayuwa na al'umma tun daga sama har na karkara.
Na'am, wannan ne dama ya so in ce kai mana ƙarin haske game da tasirin su ga ƙasa ga kuma 'yan ƙasa, su waɗannan manyan ayyuka.
Abinda a tasirin su, wurin gina su nan na mutanen karkara ga samu su yi ƙananan ayyukan da suka samun abin da sun kaci. Wasu su yi lebaranci, wasu su yi iron bender, wasu su yi kahinta, wasu su yi mason. So za ka samu kowane aiki cikin waɗanda manyan ayyukan, za ka samu fiye da mutum 1,000 zuwa 2,000 na aiki a wuri guda, waɗanda suke a wannan aikin ake biyan su. Sannan shi wannan ɗan kwangilan kaga zai ɗauki waɗannan mutanen aiki, kaga waɗannan mutane za su samu abin da za su amfana. To tattalin arzikinsu sai shi zan ya bunƙasa, sai kaga tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, saboda na ana yi an ɗauki mutum 2,000, can ana yi an ɗauki mutum 2,000, wagga jiha ana yi ƙila nata ya kai mutum 5,000, wagga jiha tana yi, ga masu tuka motoci, ga masu ɗauko yashi. So ya zan ko ina ƙasa ana ayyuka kuma abubuwa na tahiya. Sannan waɗannan albashin da ake ba waɗannan ma'aikatan suna zuwa suna sayan abubuwan za su saye, irin abinci, tufahi, wasu su sai babura, wasu motoci. To su kuma waɗancan daga sai da waɗannan abubuwan, su kuma nasu tattalin arziki sai bunƙasa, su koma su kuma ga diloli suna sayowa. Su kuma waɗanda ga ƙera waɗannan abubuwan da mutanen ka amfani da su, su kuma idan suna ƙerawa da yawa, su kuma waɗanda ga noma kayan gonan da waɗannan mutanen ga yi wajen ƙera waɗannan abubuwan da aka saye, su ko su koma noma da yawa. Sai kaga gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasa yana tahiya babu matsala, kowa na da abin yi, kowa na cikin abin yi, masu kerawa na kerawa, masu saye na saye, masu nomowa na nomowa. Sai kaga babu wani abin da zai zo a farashi shi sauka, ko a ce mutum bai da kuɗin saye, ko a ce wani ya kwana da yunwa.
Da yake shi wannan kasafi kusan duk shekara akan yi wannan ɓangaren, a iya cewa wani irin naƙasu ko kuma baya wannan matsalar ta haifar a shekara ta 2025?
To shi wannan rashin saki wannan kuɗin da sun kai na ɓangaren manyan ayyuka shi na dambala ƙasar gaba ɗaya, saboda kaga in ka lura ai duk ƙoƙarin da ake yi, musamman wajen ɗaiɗaikun masu kuɗi, gwamnatocin jihohi, local government da sauransu, in ka lura kuma sai ka ji mutane na kuka. To rashin wancan na manyan ayyukan ne. Da akwai wancan na waɗannan manyan ayyukan, su mutanen za su amfana da wancan, ba za su dawo su raba wanga da waɗanga mutanen da za su amfana ga na jihohi da local government za su ci ba. So kason da waɗanga ka ci yanzu shi na aka rabo gaba ɗaya, maimakon wancan shi adda kaso mafi yawa. To kaga taho wanda an kai ana gogoriyo akan ɗan abin da ya rage kaɗan ga jihohi, shi yasa kaga abubuwan sun ƙi ta yadda ya kamata. Da an sako na gwamnatin tarayya, da waɗanda za a bar ma wanga ɗan kaso na cin na jihohi yan kaɗan ne, sai kaga kowa ya wadata. To shi yasa
Idan na fahimce ka, wannan matsalar ya haifar da rashin ayyukan yi da rashin abin yi ga
da rashin ayyukan yi, da rashin abin yi, da yunwa, da dambalewa, da lalacewar tattalin arziki, da tsaye da ƙasa cik, da rashin kuɗin shiga ga al'umma, da rashin abin saye, da rashin ƙere-ƙeren da su masana'antun daga sai da kayan za su yi don ba a ga saye. Ka ƙero ba a saye ba, ba hakuma ƙero ba. To shi na ga tsaye da gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasa, sai shi zaka gaba ɗaya ya dambale, ya tsaya tsaf, babu abin da ka tahiya, babu abin da a daidai. Kuma duk inda an ka tahi sai a ga babu abin da ka walwalewa, ko wace matsala tana nan cik. To wannan rashin sakin manyan ayyuka shi na ka yi dai. Yanzu bari in baka misali. In ka duba hanyar da an ka basuwa, babba hanya wadda aka ce ma Mega Road daga Sokoto zuwa Kaduna zuwa Zaria, akwai ɗan kwangilan da har ma ya kwashe kayan shi, wanda gayi daga can wajen Talatan Mafara zuwa abin nan, ya ma kwashe kayan shi daga wurin, saboda tun da an ka bashi aikin ba a bashi kuɗi ba. Wannan yana cikin manyan ayyuka ba a basuwa ba. Wagga sakatariya da na baka misali ta nan Birnin Kebbi, tun da an kai gina, an kai foundation, har yanzu kayan aikin wannan ɗan kwangilan da nan ba a sake mai kuɗi ba na manyan ayyuka.
Wataƙila shi ya ma zuba nashi.
Ya zuba nashi, nashi sun shiga, sannan abin da an ka ce za a bashi ba su. Dama 'yan kwangilar wasu suna farawa da abin da a gare su, ko da za a ba su da gwamnati sun riga sun yi nisa, sai su kare cikin lokaci. Wani kuma sai an fara ba shi ka fara aiki. To waɗanda sun ka zuba nasu ba a mai san musu nasu ba, kaga sun kare. Waɗanda kuma ba su da na zubawan, to ba su zuba ba, ba a yi aikin ba, mutanen daga ci ga aikin kuma ba su yi ba, kaga su ma an tsaya nan. To wanga shi babban lalace wanda tattalin arzikin Najeriya bai taɓa yi ba, kuma ga kuɗi ƙasa, amma tattalin arziki ya zaka ya cushe, kuma ga kuɗin ga an same su. Babban abin ban takaici kenan.
Ai abin.
Da zan ce ma dama an ce kasafi, kuma kasafi dama hasashe ne.
Harsashe ne.
A iya cewa watakila an samu tasgaro ko kuma gibi ne ga abin da ya shafi kasafin.
To ai nan na matsalar take, saboda abin da an kai kasafi tiriliyan 25 an kai kasafin, amma hukumar samar da kuɗaɗen shiga sai ta samu tiriliyan 28.
Har da ƙarin uku.
Har da ƙarin uku. To da ƙarin uku ɗin da ta samu da waɗancan 25 da an kai kasafin, babu labari, babu su, babu wata magana. To kaga abin ya zama wani bambara kwai, sai ka rasa mina na maka faruwa. Shin cin amanar ƙasa ta? Shin rashin ƙwarewa ga aiki na? Shin cutar al'umma na? Shin dambala mutane aka son a yi? Shin sace su an ka yi? Kaga waɗanga abubuwa tambayoyi ne za su taso masu yawa, saboda ba a saki kuɗin gaba, sannan an samu hiye da abin da an kai kasafi. Harsashen da an kai, sai Allah ya kaddari dama akan samu na kasu wanda aka ce ma deficit, ko a samu ya haye wanda aka ce ma surplus ko excess. To ga karon ga ƙari an ka samu surplus an ka samu, saboda an samu mai ya tashi. To da kuɗin da an ka samu na ƙari da waɗancan da an kai kasafi, an kai harsashe, an ka same su ƙasa, har an ka samu ƙarin, babu labari.
Wani zai iya cewa akan samu irin wannan tangarɗan wanda ake karkata wasu kuɗaɗen wasu ayyuka zuwa wani ayyuka, kila idan an samu matsala ko ta sha'anin tsaro ko kuma barkewa wata annoba.
To wanda aka karkata, Wanda an ka karkata shi ma ba aikin na za a yi ba.
Ba ka tunanin irin wannan?
Sannan shi sha'anin tsaro ai da ma yana da nashi budget. Ai shi na cikin abin da muka gani ma ƙara ta'azzara matsalar tsaro.
Shi wannan matsalar.
Imana su ma muna tsammanin ba a ba su nasu kuɗi waɗanda ya kamata, don su ma ba su rasa manyan ayyuka irin na gine-ginen barikoki, irin na sayo manyan motoci da kayan aiki. To kaga su ma in ba a sake musu nasu ba, to kaga nan ma an samu na kasu wanda yake gasu, amma babu abin nan babu. To da akwai gine-gine kakkamance waɗanda an ka basuwa na duka makarantun 'yan sanda na ƙasa. Akwai gine-gine waɗanda an ka basuwa na ƙara makarantar sojoji ta horar da jami'an tsaro. Akwai gine-gine wanda an ka basuwa na jami'a ta sojoji.
Sojoji, na'am.
To duk waɗanda da an ka basuwa waɗannan da a cikin wannan kamfanin, tun da cikin manyan ayyuka na 2025 ɗin nan ba a yi su ba. To kaga shi na cikin abin da ma ta'azzara matsalar tsaron. Akwai ɗauke-ɗauken 'yan sanda da ɗaukar sojoji, kamar 'yan sanda 50,000 yanzu aka so kowane a recruitment ta ne. To in an ka ta an ka ta kuɗin babu. Bari in ƙara gaya maka abin da babban matsalar ga kan hunna yanzu hakan ga hukumomin gwamnati irin su NIMC, irin su BPP, Bureau of Public Procurement da sauransu, kwata-kwata ba su ta yadda ayyukansu saboda budget ɗin wancan ya ƙare, wai ba su iya aiki sai budget ɗin 2026 ya fara aiki. To kaga yanzu ga in ka te kai rajistar kamfanin ka ga ita Bureau of Public Procurement, saboda doka ta sai kai rajistar kamfanin ka kowane shekara. To kana yi za su faɗa maka cewa an yi suspending ɗin portal, sai budget ɗin 2026 ya fara aiki kana su sake portal, saboda an yi exhausted na 2024, 2025 ba sake kokoro ba. Yanzu haka Yanzu haka ake.
Ya zama kenan wannan shekaran ya zama an samu Shekara.
Shekaran jiya na ga wanda ya te rajistarin kamfani, haka ta gwada mai, sai da ma ni printing din wannan announcement din da sun ka basuwa. So in ka shiga dukkan ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya tsaye suke. Shi yasa ka ga 'yan kwangila kwanakin baya sun yi zanga-zanga, suna bin tiriliyan 4 ga gwamnatin tarayya, 'yan kwangilan mu na nan cikin gida. To kaga an karya 'yan kwangilan cikin gida, an koma karewa na ƙasashen waje, an karya su. Sai da su kai zanga-zanga ofis din ministan kuɗi ta ƙasa, ƙaramin ministan kuɗi, na cewa batun kuɗin su da suka bi don sun zuba dukiyarsu kuma an ki ba su.
Comrade, wani zai iya cewa a irin wannan abu ne da ya kamata a zo a zauna a duba, ba kai tsaye a fara maganan a aje kujeru ba. Sai ga majalisa ta fara maganan cewa su aje kujeru saboda sun kasa. Kai ma kanka akwai ƙungiyar da kake jagoranta wadda muka ga ta fitar da wata takarda a ranar 4 ga watan Maris na shekarar nan da muke ciki, wanda take goyon bayan majalisa kan cewa waɗannan mutanen su aje mukamansu domin kuna ganin cewa ba su iyawa.
Mukamansu,
Wani zai ce kun yi azarbaɓi ko kun yi saurin cewa a aje kujera ba kun aje a dubi me ke faruwa.
A'a, ai wato akwai kuskuren da kaka ɗauka matsayin kuskure, amma akwai kuskuren da aka ɗauka ba kuskure ba. Akwai in ka yi abu na ganganci ba kuskure ba ne. So kai na ka zaka kacce ga shekara gwamnati za ta kashe tiriliyan 25, ana tsammanin a same su, in an same su ga inda za a sa su. Sai ka rubuta ka ce kaza za a ba su kaza, kaza za a ba su kaza, kaza za a ba su kaza. Sai an ka samu kuɗin ga sannan ka ƙi basuwa.
To ka faɗa min, kuskure na? Kaga ba kuskure ba ne. Saboda haka mu dole na mu goyi bayan majalisa su aje ayyukansu gaba ɗai. Bayan ma sun aje ayyukansu, mu abin da ma muka son a yi, a binciko ina na kuɗin sun ka tai, kuma kaka an kai da su, kuma wurin wa suke.
Ba aje aikin kaɗai ba.
Ba aje aikin kaɗai ba. Ai aje aiki ɗaya ka tafi da kaya kenan.
Tun da
To ina na wannan budget ɗin gaba ɗaya? Babban abin ban kunya fa. Wai minista na ga faɗin wai an ɗauki budget ɗin alif 2025, wai an tura kashi 70 na wannan abin gaɗin zuwa 26, zuwa ga alif 2026. To shi na 2026 ga da an kai shi ko ina za a da shi? Sai a kai shi 27. Kaga ba a taɓa ta yadda ƙasa kenan. Ba a taɓa ta yadda ƙasa. In dai wancan za a yi transfer ɗin 70% ɗinai, a ce an kawo shi zuwa 2026. To na ko na 2026 ɗin transfer ɗi ne za a yi da can a kai can. To revenue da an ka samu na sai da mai da sauran internal revenue, kakkamance an ma canza ma ita hukumar tattara haraji, an maishe ta Nigerian Revenue Service. Da tana abin nan Inland Revenue Service, Federal Inland Revenue Service. To yanzu an maishe ta Nigerian Revenue Service. Ana nuhin revenue da na can inland, na saman ƙasa da na port.
Tudu, na'am, da na ruwa.
duk Harmonized, an haɗe su wuri guda. To haɗewan ga da an kai sai yasa an ka samu sauƙin biyan kuɗaɗen haraji, sai an ka samu an ka tara kuɗin ga isassu har an ka samu wanga ƙari. To ƙarin ga da an ka samu, duk ma'aikatar da kace za ka ba miliyan 10, wallahi ba a wuce ba ta 100,000 ba.
Kwamar ana ce a iya cewa a cikin takardanku da kuka hitar an ga kaman kun yi mai da hankali zuwa ga ministan kasafi, wanda shi kusan za a iya cewa a ofis ɗin shi shine ke da wannan haƙi na kasafi.
Shi Akanwa.
To a iya cewa sakin kuɗi bai rataya kan wato minista na kuɗi ba ne kai tsaye?
Ai su biyu na an kace su aje, amma ministan kasafi ya hi laihi.
Saboda me?
Saboda shi ministan kuɗi aje kuɗi suke gare. Shi ka kula da sakin kuɗin. Shi ko ministan kasafi shi ga ce maka ma'aikata kaza ta canye kuɗin da an ka rubuta mata ta canye. Misali an bata 10,000. To ma'aikata kaza ta canye 10,000 da an ka bata, ministan kuɗi sake sake mata wasu 10,000. Sai ya sake. Bibiya, monitoring na budget implementation, na aiwatar da shi wannan kasafin kuɗin na kowace ma'aikata, haƙƙin ma'aikatar kasafi ne da tsare-tsaren tattalin arziki an ka ce. Kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. To su ka tahiya, to wanga tsari da sun kai, sai nasu tsari ya zama reverse.
To maimakon a ci
Maimakon a ci gaba, sai ya zama ba ma na inda sun ka iske an ka tsaya ba, baya an haƙo. To kaga babu dalili kana ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki ka yi zaune kana kallon ma'aikatan gwamnati babu wadda ka ba ko sisi, sannan kuma cewa kai baka ce ma ministan kuɗi kuɗin da ka bai an kashe ba don baka bashe su ba. Ai sai ka rubuta mai shi releasing kuɗi sannan shi ka tura kuɗi.
Wani zai ce A ita wannan ƙungiya musamman da kai kake jagoranta, wanda kai ɗan jihar Kebbi ne.
baka rubuta mai ba. Ƙwarai.
Kuma shi minista na kasafi shi ma kusan ya hito jihar Kebbi.
Tabbas.
Wani zai tunanin ai ya kamata a duba kila ta ɓangaren ku a samu goyon baya, sai gashi ku kuka ma kira da cewa ya kamata a ce.
Ba mu goyon bayan ɓanna ko daga ɗan gidanmu ta hito, bari magana ɗan jiha. Ɓanna ko daga wa ta hito, ko gare mu ta hito, muna faɗi. Amma abin da muka ba da uzuri in akwai kuskure, shi zan cewa akwai kuskure rashin sani na. Amma wallahi wannan da gangan na babu kuskure ko kaɗan, don shi ya rubuta kai majalisa, ya ba da budget ɗin ga majalisa, ya ce ga za a kashe, kuma majalisa ta amince ta ba da dama. To don me bai kashe wa da an kashe?
Wani zai ɗauki irin wannan abin a siyasance, la'akari da kana jagorancin ƙungiya kuma wasu lokutan akan gan ku cikin harkar siyasa. Ba ka ganin kuma ga siyasa ba ta raba ku ba?
Harkar siyasa daban, harkar ƙungiya daban. Sannan in ka ɗauko maganar harkar siyasa, siyasa guda muka yi da shi. Saboda haka kaga maimakon ma a ce ma adawa ta ni taho ni mai, siyasan mu guda, fatin mu guda in ma ka te ga siyasa. Amma in mun ka te ga aikin ƙungiya, aje siyasa muka yi. To in ma mun ka sawo siyasa nan ga sayo ta, siyasa mu guda. To kaga mu ba magana fati guda ba, ba magana jiha guda ba, ba magana gida guda ba. In dai mun ka ga kuskure, mun ka ga ɓanna, don wanga ba kuskure muka kira ne ba, ɓanna, za mu yi ƙoƙari muga cewa duk wanda za mu yi mun sa bakin mu, mun ga wanda za a yi an hana ta.
Ire-iren waɗannan matsalolin idan suna tasowa a ƙasa, menene halin da ƙasa za ta koma ciki?
Ai ka ga wadda ƙasa take, tunda ka ga yanzu ga kuɗi an ce an samu isassu har an wuce abin da ya kamata a samu, amma mutane na nan cikin talauci saboda ɗai abin, saboda ɗai son ran mutum guda. Kaga wannan ya kamata ya zama cin amanar ƙasa.
A ɗauke shi a matsayin cin amanar ƙasa, ba ma magana aji aiki ba, matsayin cin amanar ƙasa. Kuma wallahi ko ni na a wurin nan ina faɗi na ci amanar ƙasa, balle wani.
Yanzu bisa ga maganar da majalisa ta yi, wanda kuma ƙungiyar ku ta hito ta goyi bayanta, kuna nan akan wannan mataki?
Muna nan akan bakanmu.
Shirye-shiryen wani?
Muna nan akan bakanmu, kuma za mu hito da wasu abubuwa da yawa waɗanda za mu taima ita majalisa kuka sai sadda tabba shugaban ƙasa shawara. Ai shi shugaban ƙasar da yake ya san abin da shi kai, ai ya fara da ministan ƙasa ta kuɗi. Ai kaga nan da na ɗebe ta saboda biyan 'yan kwangilan nan daga nata ɓangare shike. To haka nan muka so shi komo shi duba shi ministan kasafin kuɗi, sannan shi diba ministan kuɗi, sannan shi koma duba ƙaramin minista na tsaro. Duk waɗanga a duba su. Muna so ita majalisa ta koma koke akan duk wani majalisa. Mu muna son duk wani wanda bai iya aiki ne, wanda an ka naɗa mukamin gwamnati, shi aji ɗai shi koma gida a ba wani. Shi aji ɗai, in bai aje ba cinye shi.
Ana ɗauka wanda bai iya ba shi a aza shi ko wanda bai iya.
Ga sunan ka gani, ga sunan ka gani, wanda ya zaka yace maka zai kashe 10,000 ga aikinka, ya zaka ya sa maka ido, kuma kana nan kana aikin ga kuma ki baka dubu ga goma. Wani hauka ta yi wannan. Ai kaga wannan dambalan ma ta wuce dambalewa. Abin ba ka ma iya tunanin ma a ce wa ɗan adam a yau yana irin wanga karni da muke ciki na digital kuka ce mai ko, a ce wai har mutum na iya irin wannan tunani. Ba shi koyuwa, ba shi koyuwa wannan. Wannan da gangan na ganganci na tsabage ne don a lalata tattalin arzikin ƙasa. To ko da wace manufa aka yi shi, wannan ba za mu yadda ba. Kuma za mu goyi bayan majalisa 100%. Kuma za mu sa pressure su yi ta samu shugaban ƙasa pressure har sanda an ka ga cewa waɗannan ministocin da duk ba su yi aikinsu sun sauka daga mukamansu, an ɗauko waɗanda ka iyawa an sa.
Wannan ya nuna kenan akwai buƙatar bibiya ga sassa daban-daban na hukumomin gwamnati da ma ma'aikatun ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Saboda lokaci, comrade, menene kiranka ko kuma menene fatan ku kan wannan matsalar da ya taso da kuma kiran ku ga 'yan ƙasa domin ganin cewa an wanzar da shugabanci?
Abin da muka kira ga 'yan ƙasa, su ba majalisar su ta ƙasa goyon baya. Majalisa ta fahimci abin da ya kamata a yi, kuma majalisa ta fahimci matsalolin talakawan Najeriya, kuma sun yi kira akan a kyautata saboda talakawa su samu abin yi, su samu abin da sun kaci, tattalin arzikin su ya bunƙasa. Kuma da yarda Allah an ka samu an ka kai gagaci da majalisa ta ɗauko, za a samu biyan buƙata. Saboda haka kuma muna kira ga al'umma su daina ɓace-ɓace ga shugabanninsu. Idan za ka ba shugaba shawara, to ba bisa midiya za ka hau kana zage-zage ba, kana faɗin wai kai garai wai a faɗa mai. A'a, akwai ladabi da biyayya. Muna da ɗa'a ta 'yan Afirka, ta zama mu na 'yan Najeriya. So akwai yadda ake ma shugaba magana, ba irin yadda kai za ka yi ma abokinka magana ba. So wannan muna kira ga duk wanda a ɗan Najeriya da ya goyi bayan majalisar dokoki ta ƙasa akan wanga aiki da ta ɗauko, don wanga aiki da ta ɗauko shi da kawai zai ci da ƙasar ga gaba, kuma shi na zai taimaka ma al'umma tun daga karkara har sama. Saboda haka muna buƙatar a yi musu addu'a kuma a taimaka musu kowace hanya aka iya taimaka musu. Shi kuma shugaban ƙasa ya saurare su duk inda sun ka ce akwai matsala, tunda in za a naɗa minista sai an kai musu sun tantance. To suna sun ka komo sun ka ga matsala kuma sun ka ce wane akwai matsala gare. To kaga ya kamata shi kuma girma shugaban ƙasa shi duba shi ga cewa duk wanda sun kai magana tsaya duba cikin tsanaki, inda ya kamata a canza, a canza wannan mutumin.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade Anace. Idan lokaci ya bamu dama za mu sake kasancewa tare da kai, domin cikin takardar da ƙungiyar ku ta fitar akwai misalan wasu da ka bayar a baya wanda ya nuna cewa sun taɓa riƙa wasu mukamai wanda ba su yi abin a zo a gani ba.
Don haka ba su sanin muhimmancin waɗannan capital projects ɗin da aka magana.
Wataƙila cikin shirinmu na gaba za mu ɗora domin ganin irin waɗannan matsalolin da ake samu, waɗanda ba su karbata ko kuma ba su aikata komi ga abin da suka samu na baya ba, kuma a zo a sake ba su wani dama wanda daga ƙarshe kuma sai a zo a samu matsala. Za mu tattauna cikin shirin Allah da cikin wani shiri na gaba idan mun samu damar kasancewa tare da kai. Masu kallon mu da sauraro, saboda lokaci kun ji yadda ta kasance a cikin shirin namu na Na Zaune Bai Ga Gari Ba da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 da ke cikin garin birnin Kebbi, inda muka tattauna dangane da koke da kuma yiko da wato majalisar tarayya ta yi, inda take kira ga wasu daga cikin mambobin majalisar zartarwa, ciki har da ministan kuɗi da kuma ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki, da cewa su ajiye mukamansu sakamakon rashin aiwatar da aiki yadda ya kamata.
Haka zalika ƙungiyar nan mai rajin wanzar da zaman lafiya da shugabanci na gari ta goyi bayan majalisa wanda Comrade Usman Muhammad Anace ke jagoranta a tarayyar Najeriya, kuma wanda shi ya kasance babban bakonmu na wannan lokaci. Comrade, muna maka fata alkhairi da fatar za mu kasance tare da kai cikin wani shiri na gaba.
Insha Allah.
A madadin kowa da kowa da muka kasance tare da ku cikin wannan shirin, Hayatu Abdullahi Lambailwa daga nan Skylight Media 101 da cikin garin birnin Kebbi nake cewa mu kasance da ku a cikin shiri na gaba. Ma'assalam.